Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa, kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Raliya, na kira ku ne saboda kusan tun lokacin da matata ta rasu ba ni da wani abokan shawara yan uwa sai ku.
Haka ne.
To shawarar da na yanke, ina so mai sunan mama ta fito da miji kawai mata aure.
Kuma Alhaji, ka daidai haka, shawaranka mai kyau ne. Saboda idan aka bata take wannan, kar ta je ta jawo mana abin kunya a gari, muna wucewa ana nuna mu da baki.
Nazifi, wani irin maganar banza kake faɗa ne?
Ta ƙwarai kuwa.
Baka da wani kalaman alheri sai sharri. Sharri.
Saboda samarin da take tarawa, daga mai tsokakken wando ta ƙasa, mai dangalallen wando, sai mai kai kamar zakara gashi haka, kaga kamar ya ɗora ciyawa akan.
To na ji dai. Mai sunan mama? Ko kina da wani ne mai sunan mama?
Eh, Daddy.
Waye kenan?
Mubarak ne.
Dama yana ya nace mun, to ni kuma ban cika kula shi ba.
To ke kina son shi ne?
Eh.
To ki ce mai turo iyayensa da mai magana ko?
To Daddy.
Ki turo shi da wuri saboda ai auren da wuri ki za mu kai ma Alhaji ya huta, kowa ya huta, ki tattara ki tafi gidan mijinki.
To shikenan, na ji shiru ya isa.
To alhamdulillah, dama haka ake so, idan shi ɗin ne mafi alkhairi Allah ya tabbatar, Allah kuma ya sa a dace.
Haba, mai taraliya, na ji daɗin wannan addu'a naka, amma kai kullum baka da wani kalami mai na alheri.
Ba haka ba ne Alhaji, kamar ina ka tambayi shawarar nan.
To shawara sai ka nema mana sharri?
A'a, ba sharri ba ne, Allah dai kare, Allah tsare.
Amma Allah ya tsare mu.
Kamar in ta faɗa ya zo ɗin da wuri ɗin kai ma ka huta. Haka ga yanzu kai ma ka huta.
Na ji shikenan.
Yau.
Na ji.
To Alhaji, ni ban samu in shiga.
To ba komai, ai akwai ɗan.
Abba, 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 Abba. Haba dan Allah Abba, ina ta maka magana tun ɗazu. Ai kuɗin uwanka na kashe, ya kamata ka yi haƙuri ka yafe ni.
Yanzu kin gama? Ki koma gida sai an jima.
A'a, ba ina nufin in tunzura ka ba ne. Ka yi haƙuri idan magana ta ɓata maka rai.
To yanzu me yake so a yi yanzu?
Ni dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ke, in za ki magana ki magana, in ba za ki magana ba ki kama hanya tun kan dare ya miki.
Ka ga dakata, ba kai nake tambaya ba. Ina sauraron ki.
Dan Allah ka yi haƙuri yanzu ni ko ƴar murmushi nan ka mun.
Shikenan, na ji na yafe. Koma gida, zan zo same
Daddy. Daddy.
No?
20K ɗin da ka bani, na zo na sama 15K.
Eh.
Ina kaman an ɗau 5K.
An taɓa 5,000? Ko dai ke ne kika ɗauka zai kai amfani da shi kika manta?
A'a.
To wa zai ɗau 5,000 a cikin 20,000? Ina mai taraliya yake? Mai taraliya! Mai taraliya!
Na'am Alhaji.
Dona.
Sannan Alhaji.
Yawwa.
Za ka fita?
An ce an ga ka shiga ɗazu. Kuma mun ajiye kuɗi 20,000 ba 5,000 a ciki. Kai ka taɓa 5,000 a ciki.
Kai, anya ba ya Nazifi ba ne kuwa? Dan shi ne ya shiga ɗazu kuma an ce ya tabbacin kasuwa, yana tabbatar da cewa shi ya ɗauki kuɗi.
To shikenan. Idan ya dawo ka ce ya jira ni ina dawo.
Shikenan, a dawo lafiya.
Shikenan, sai na dawo.
Kai ne kake a waje?
Na ka fito haka da sauri.
A da kasuwa mana, za ka tambaye na fito.
Yawwa. Kun haɗu da Alhaji?
Eh, mun haɗu da shi yanzu yanzu da muka yi abin nan.
To maganan 5,000 ɗin nan ne.
Eh.
Mun yi magana da shi kuma na ce masa kai ka ɗauka.
A ni na ɗauka. Ai ko kar ka raba ɗaya biyu, ni na ɗauka. Amma abin da nake son ka da shi, idan ya tambaye ka, ka ce kai ka ɗauki kuɗin nan. Saboda idan ka ce ba kai ka ɗauka ba, to fa akwai renin hankali, kuma ka san Alhaji yana jin magana na. Ka san halin Alhaji, kana cewa ba kai ka ɗauka ba to zai ɓata mare. Hankalinmu zai gaba ɗaya zai tashi. To na haka idan ka ce mu muka kai ka ɗauka, to shi kenan, salamun ƙaulin min rabbihi, sai a samu salama.
Saboda ga shalelan Alhaji ko?
Ba zance shalelan Alhaji. Ah to yanzu in dai ka ce kai ka ɗauka to shi kenan, amma in ka ce ba kai ka ɗauka ba to akwai matsala.
Shikenan, shiga.
Yawwa, yana tambaya ka ce kai ka ɗauka.
Kar ka damu.
Kawai.
Ba damuwa.
Yawwa.
Shikenan. Sai na shigo.
A karfa ka manta fa.
Kar ka damu. Allah ya shirye ka. Allah ya shirye ka. Kana girma kana daɗa shiga daji.
Ni fa har yanzu ban yadda ka huce.
Me yasa kike faɗin haka? Kin ga na miki wani abu ne?
Gani nake kaman kana ɗaukan kaman ba na son ka.
Ai ni zuciyata ta daɗe tana wannan marmarin. Sai dai kawai na ƙi yarda ita zuciyar ta yarda da ni.
Ni yanzu har kunyarka nake ji. In Allah ya yarda na daina maka komai insha Allah har mu yi aure.
Allah, to Allah ya sa.
In Allah ya yarda.
Ai ni haka nake so. Kin san daman
Oga, lokaci ne.
To oga na lokaci ka ban kuma. Kai ne ogan ma kenan.
To wallahi oga, ba za ka ja, ba za ka haƙura. Kai komai aka ma sai ka yi haƙuri. Komai aka ma sai ka yi haƙuri. To wallahi ma za ka haƙura sai ka ja aji. Sai ya ja aji wallahi. A tafiya za mu.
Je kan na zuwa ne.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Dan Allah ina neman.
Gani nan, Nazifi ko?
A'a, mai turariya ne.
Telan yan wuta, gashi nan.
Tela 'yan wuta kuma?
Barka dai, sannu da zuwa ga wajen zama na. Zauna. Me ke tafe da ke?
Dama ina ta jin labarin
Allah sarki.
Shi ne aka mun kwatancen shagon ka. Na zo. Ana ta gaya min mai turariya, mai turariya, mai tela ya iya ɗinki. Ina da wani gagarumin biki ne da zan yi.
Ina jin ki.
Kuma ina so duk macen da ta gani a bikin nan kamar ɗinkin nan, duk macen da ta gani sai ta yaba, sai hankalinta ya juyo kaina.
A tunda kika zo shagon nan, ai kin zo shagon mai kankat. Shi yasa na samu namban yau. Kin san suna nake da zan miki?
Sai ka faɗa.
Masoyi ga naka.
Babban magana.
Dan sanda ya ga soja. Ba damuwa. Zan miki ɗinkin da duk duniya idan ta ganki sai ta yaba.
Ɗauki mana, kamata ɗinkin baba na balaga style.
Kai yaya, me yasa kake min irin wannan abu? Duk lokacin da zaka ga baki sun zo wajena, sai ka yi min shishigi. Na rasa me yasa haka yake faruwa.
Kamar can mara kunya ɗan iska kawai ɗan daudu na mamajo. A haka za ka ƙare. Kai kenan mace kai ci style style. Ɗan banza na mamajo. Mai ɗinkin yan wuta.
Eh, na ji ba wanda ya san dan wuta sai Allah, kuma ayin fitsari banza ne ka za ta yi mana. A waje na karɓi musu irin wani abu ba gaskiya ba ɗinkin da ya dace. Kuma sa'an nan ɗinkin da zan miki ɗinki ne wanda duk inda kika shiga, ba ma a wajen wannan bikin ba. Duk inda kika wuce sai an ba da labarin ki. Yanzu a taƙaice bari in gwada ki.
Kenan.
A haba, ai duk wanda ya gani.
Jeti jeti. Jeti jeti.
Rambo Rambo.
Jeti jeti.
Rambo Rambo. ‘Yan mata, nawa nawa ne?
Kamar ya nawa nawa ne? Ban fahimce ku ba, kun ga ina sai da wani abu ne?
Ma'ana kin gane ko? Ai tambayar da ya miki ba wata tambaya ba ne mai zafi. Mun ga kin yi kalar ɗin ta zubar ne. Kin gane? Kuma mun ga kamar kina neman masauki. To masauki iri iri kala kala babu irin wanda ba mu da shi. Kuma kar ki gan mu babu kafa, ma'ana mota babu inda ba za mu iya maganin farin jini kuɗi kenan akwai su. Fata ki biyo mu ki sha shagalinki. Jetli, tare mana a daidaita sahu.
Me suke nema a gurinki?
Eh, malam mun gan tayi kalan ‘yan tazabar ne, shine muka tsaya muka ce bari mu taya. Sunana Jatli, wannan kuma Rambo.
Sunana kenan.
Abin da kake nema a gunta shi muka zo nema.
Shi muke nema yawwa yanzu kawai Jetli ka tare mana a daidaita sahu. In mata mu je saboda mun riga mun yi ciniki yanzu kawai.
‘Yan mata mu je kawai.
Kun ga irin abin da nake gaya miki.
To ka ji kai sun baka amsa tun ɗazu suke bibiya ta, ni na rasa me yasa suke bibiya ta, ko sun zata ni karuwa ce ban sani ba.
Dama sai da na gaya miki. Na ce ba na son ɗinkin nan, kada ki ɗora ɗinkin nan. Amma saboda ba kya jin magana kika ce ke lallai sai ki. Ga irin ki.
Dole mutanen arziki su biki, kuma dole haka mutanen banza su biki. Kai ku kuma ku bar nan kada in zagi ubanku.
Kai malam, uba bai fi uba ba.
Kin gani irin abin da nake gaya miki kenan. Taurin kai ne miki yawa. Ba dama a gaya miki magana sai abin da kika ga dama shi kike. Yanzu ga irin ta nan. Dole mutumin banza ya biki, mutumin arziki ya biki. Dama ɗinkin da kika ce kina so ki yi. A mutanen banzan ma har da irin wayannan yan iska. Da wani ɗan galallen wandonsa kamar mai tatsan ruwan kwakwa. Kin gani?
Dole kai muzu muzu mana. She kawai tusa kake ta danna.
Ina zaman ɗakin nan ba zai yiwu ba.
Hajiya ce wato shi kenan wannan shi satan da yayi da na yi na ce shi ne ya ce shi ne ya gaya wa Alhaji ta masa kyau. Kawai barawo kai sata sai a ƙara ma kuɗi har 15,000 aka bashi. Ko kuma ni ne sata. To yanzu abin da za a yi ni ma zan yi. Idan dai haka Alhaji yake duk wanda ya sata ya ƙara masa kuɗi ni ma zan yi. Ni da na so a kama tsinani na kaɗa masa mugun duka amma sai a bashi kuɗi. Ta ce ham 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 saki tusa ki dam dam ɗan iska ya kumbura min ciki. To bari ni ma sake ɗaukan wani kuɗin in na ɗauka sai a zo a ƙara min yadda.
Da kan ƙara ganin ka a gidan nan. Kan ƙara ganin ka a gidan nan.
Wallahi ba ni ba ne.
Sai ka koma ƙauye yau.
Wallahi ba ni ba ne.
To na san ka.
Wallahi ba ni ba ne.
Zai fasa
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Lafiya Nazifi?
Lafiya kalau. Wannan sarƙa ne na sata.
Kai ka ɗauka?
Eh ƙwarai, saboda idan mutum ya sata a gidan nan ka san wanda ya ɗauka amma ba a masa komai sai dai ya zama ɗan lele. Shi yasa ni ma na ce ina so in zama ɗan lele. 5,000 da aka sace a cikin ɗakin nan na ce wannan ya ce shi ne, shi ma ni na ɗauka.
Mutumin banza mutumin wofi. To yau a ƙauye za ka kwana. A ƙauye za ka kwana ba za ka kwana a gidan ka ba.
Alhaji ai ba zai iya koma ƙauye ba, saboda a ƙauyen ma akuyan mai gari ya sata. Aka yi mana kuɗin goro gaba ɗaya, shi yasa aka turo mu wajenka.
Ƙarya ne, munafiki.
Su kawo, oh, su kawo an ji kunya.
Ba ki da kunya, mara kunya ban zama.
Don Allah da Annabi ka yi haƙuri, kar ka ce na shanya. Hajiya ta suna aiki a ciki.
Wallahi tallahi ni ban yadda kina son mai gidana ba. Ki ajiye mutum sama da awa, ke ka ce kayan wanki. Wallahi ni ban yadda kina son shi.
Dan kuciya, wai kana shaye-shaye ne? Ya a gaban matar da zan aura za ka dinga gaya mata abin da kake fito da bakin da gaba. Ya ishe ka, hawainiya kake da mata. Wai me matsayin ka a gona?
Dan uwa ne.
Ba wannan na tambaye ka ba.
Iye ne.
To daga yau sai yau ka tsaya a matsayin ka na biyu. Kar ka kuskura ka sake shiga tsakanina da mutum. Ka ji ko?
Ya haƙuri. Ke ma anti kiya.
A'a, ba komai. Ai kai sarki na ne. Ba komai ya riga ya wuce. Don Allah Abba, ka yi haƙuri.
Kar ka ce na shiga tsakanin kai.
Ba ni cek ɗin.
Ga me dai da shi kuma?
Ni da abina kana tambaya na ne Allah ba. Shi ka ni kan tara mu.
Wannan duka nawa?
Wannan ma ai kaɗan ne nawa ne wannan.
Na gode, Allah saka da alheri. Na gode.
Kar ki damu.
Bari shiga daga ciki.
To shi kenan.
Kai yaya. Ai kai gaba ɗaya in dai za ka yi kallo sai ka cika wa mutane kunne wallahi.
Kai, kar ka mare rashin kunya, ba na san iskanci. Na ruwanka. Kama shiru, shashashan banza.
Yaya. Ga ɗan sandan nan yana zuwa. Ka yi maza ka gudu ka ɓuya, ga ɗan sandan nan na zuwa.
Saboda Allah.
Wallahi gashi nan yana zuwa. Kar ka bari ya ganka yaya.
Barka dai ko barka dai.
Barka dai.
Kai ina yayanka?
Wallahi ya fita tun da safe amma bai gaya min ina zai je.
To, yau wata guda kenan na bashi ɗinki na. Babu alamar ɗinkin, babu alamar kuma kayan. Saboda haka zan ɗibi kaya ko na waye, idan ya so in yi na ɗibi kayan in ya kawo min nawa sai in baku naku.
Kai ma ka san abin da ba zai yi ba kenan saboda ba ni ka ba kaya ba, shi ka ba kaya. Yawa sai ka bari idan ya zo ko menene za ku yi ko me za ku yi sai ku yi. Yanzu baka da hurumi ka
To za mu gani.
A'a, a'a, ranka ya daɗe, a'a, ina a'a, a'a. Wallahi ba za ka fita ba. Ai ba za ka fita ba, kawai ka ajiye mutane kayan su. Wallahi ranka ya daɗe ba za ka ɗauki kayan kowa a wajen nan ba saboda ba ni ka ba.
Ka san da wa kake magana kuwa?
A da ɗan sanda nake magana mana, an ce maka nan police station ne? Balantana ka ce za ka mana abin da ka ga dama.
Ba ka da hankali ne?
Ras da ni kwa na san me nake yi.
Ka san me kake kuwa? To shikenan, bari.
Ka ajiye mutane kayan su.
Zan zauna in jira shi daga nan har mahadi ya bayyana.
Eh, gara ya zo ya same ka, ai ba ni ka ba kayan ka ba.
Haka ne. Oh, police station ba ne amma ba wanda ya sai ci min kaya.
Ina rasa me damuwan yaya da zifi wallahi tallahi. Na rasa me damuwarsa. Sai da nace mai lalle lalle kare sai da kayan dan sandan nan.
A
Sai da sai da kayan dan sandan nan.
kana nufin ya sayar da na kayan kenan?
Ras yau ban waye.
Yaya?
Kayan sai na nan ba sayar ba.
Munafiki. Ba sayar da kayansa ba. Uban wa ce na sayar da kayansa? Eh? Ba sayar da kayansa ba. Yalla bai. Kayanka suna nan, suna gida. Lalura ne ta sa kaga kake zuwa baka samu ba, amma yana nan ba sayar ma da kaya ba. Shege makarecin banza makarecin wabi.
Kai.
Ya fito ma da kayan mana suna nan.
Ina suke?
Kayan sai na nan ba sayar ba.
Kai, ka kure na mun wayo. You are very stupid. Don't tell me nonsense. Kun san me kuke kuwa? Kun wahala hukuma. Saboda haka zan tafi da ku station, idan muka je za ku biya ni da larabci. Kuna ji na?
Ranka daɗe, tambaye shi suna ina.
Suna ina?
Suna gida, su ne na cikin gana ma.
Shut up! Don't tell me nonsense. Ka ji ko? Na san me nake ba. Wallahi zan wulaƙanta. Zan yamutsa ka. Zan hargitsa ka yanzu nan wallahi.
Kai haƙuri. Kai haƙuri.
Ya kamata ka san me kake. Saboda haka kun san me nake so? Kun wahal da hukuma. Kun wahal da ni. Saboda haka you are under arrest gaba ɗayan ku.
Yalla bai. Gumi fa na dinga ba cikin nan na cikin nan saboda kai.
Ni da na zo ka zauna da ni na bar aiki na zo na bar station na zo na zauna, kana nufin ba san me nake ba? You are under arrest.
Na dinka maka
Tashi.
Wa.
wando, na dinka ma saura riga.
Wando ka ɗinka mun sauran riga.
Saura riga.
Yalla bai, laifin wani baya shafin wani, saboda haka ni ba shi dai banda ni.
You are under arrest. Okay, kana nufin banda kai kenan.
Shi a ina ruwan buri da gada.
Idan muka je za ka yi bayani a can, za ku yi bayani da larabci ne. Come on.
Ranka daɗe, ranka daɗe, ranka daɗe, kar ka mun haka.
Come, come, come.
Offend the law.
Bravo! Gently!
Sanin yi miki wannan ɗinki. Amma na yi alƙawari in Allah ya yarda ba zan ƙara miki irin wannan ɗinkin da kuɗi na.
Haba hayaƙi, ni wallahi har ka bin mamaki. Sai ka ce ba ɗan namiji ba, ya kake saurin karaya haka? Ni ai a tunanina ko cewa ne ka kashe kanka za ka iya kashe kanka saboda so da ƙauna.
Ni
Eh,
gaskiya bari in gaya miki, duk duniyar nan ba wani mutumin da ni zan tsaya in ce zan iya kashe kaina a kansa sai dai mutum ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a kanki wallahi ko ƙwarza ne wallahi
dama dai ba so na kake yi. Dama ni ban yarda da son da ka ce ka nemi.
na gaji. Abu na yau daban, na gobe daban, na yau daban, na gobe.
To, ba mu guri za mu gana, za mu magana. Ah, oga, ina da uzuri. Kai ne ogan ko ni ne oga? Na ce ka bani guri kana cewa kana da uzuri.
Dakata tsaya, ni na san uzurin shi. Kaga ka ji, idan na shiga gida na fito zan kawo maka saƙonka ko?
Yawwa yar gari, kin san uzuri na, sorry antuko.
To je ka, ka ga je ka. Wallahi kike lalata yaron nan.
A'a, dan na musulmi na yi abin arziki sai ya zama laifi?
To kullum kuka zo gurin nan yi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.
Wannan tsakaninmu ne.
Ba za ki gaya min ba?
A'a,
Da ni da shi wa kika fi so a ciki?
tsakaninmu ne mana.
To shi ke a ci gaba da yi dai. Wata ran duk abin da kuke kullawa ma zai fito zan gani ai ko ma mene ne.
To shi kenan, bari in shiga daga ciki ko?
Sai na zo kenan gobe.
To shi kenan.
Mm.
Ba yanzu ka wuce mu ba. Abun ma na ga ya fara zama renin wani. Uwar ta yi ta.
Uwarmu? Eh. Uwarmu fa kace.
Eh! Yallaɓai, gaskiya mu ba uwarmu ba. Yallaɓai, wannan abincin fuska ne yallaɓai. Mu uwarmu ba a garin nan take ba, kuma uwarmu ta daɗe da mutuwa, ka ce uwarmu ta yi ta'adi.
Kai, kakkare na mu wayo, kakkare da ni ba san me nake ba. Uwar ku iska ta zubar wannan yaron gyaɗarsa.
Ah! Yallaɓai ka faɗa, ka ce uwarmu, uwarmu, uwarmu iska, saboda mu ƴan iska ne, mu ƴan duniya ne, ƴan iska ne. To dan ta yi bari ba komai, kai, nawa ne?
Nawa ne? Nawa? Nawa ne? Nawa?
Nawa ne kuɗin gyaɗarka? To, 300 ne kuɗin.
300. Da tili ba shi 1000 naira.
300, 300 banza.
Ba shi 1000 fara bugun Abuja. Ba shi 1000. Ai mun da iska za ta yi bari to mu ƴan.
Kai ayan arziki.
Mu iska ne, iska ne.
Mu ƴan iska ne, ƴan iska ne, mu ƴan iska ne. Iska ne.
Ba da ma ko gama lafiya.
Eh, mu ƴan iska ne, mu ƴan iska ne.
Kai.
Mu ƴan iska ne.
Ya? In baka ka tafi gabra. Idan ka je ka gaya uwarka. Kana ji ko?
Mu ƴan iska ne.
Idan ka je ka gaya uwarka cewa iska ta zama maka da gyaɗa.
Mu ƴan iska ne. Mu ƴan iska ne.
Ka ji ko?
Yalla bai ƴan iska.
Yau waje ka.
Ƴan iska. Aka kai ƴan iska.
Wanda na ba za ka.
Triple MG, we the dance.
Baby, baby. Baby, baby.
Baby, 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 baby.
Baby.
Ya aka yi?
Ka gani wannan sai da
Baby, da domin irin layin.
Ah! Maryam! Me zan gani haka? Amma gaskiya kin bani mamaki, ban taba zaton haka a gare ki ba. Mutanen da suka ci mana mutunci shine kika tsaya kika haɗa kai da su. Wallahi.
To da yanzu ai kai kana daɗe kana yaudarar kanka. Billahi azim yaudarar kanka kake yi. Wai kai dan Allah yarinyar nan ka dube ta ka dube ka ta dace da kai? Ai yar iska, yar iska sai irin yan iska. Idan aka ce jiki kya gani to mu ne ba wasu ba ne. Ko ya baby, eh manyan yaran mu ne.
Dama kai santa kake? An yi bai da kana santa ba. Kana santa zaka bar ta haka? Ke kin ga mu za mu kai ki gun telan mata ya miki ɗinke mun matsi ko ta ina a matse. Cak! Duk wanda ya ganki yana wuri wuri ido duk inda kika wuce ana haka haka kawai.
Na gode manyan yara. Ka kuma yaƙi. Ka banni dan Allah in sakata in wala. Dan ka matsa min wallahi sai in ci.
A dama na fasa auren naki. Dan ba zan aure ki ki kai ni ga halaka ba. Dama abin da na zo in gaya miki kenan. Dama na fasa saboda haka na tafi. Na yau daban na gobe.
Allah ga haƙuri, wasa nake wasa nake maka.
Ke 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 me haka?
Na
Me haka? Ke me haka? Dan me? Dan ya ce saboda Allah baya son ki sai me? Eh me haka?
Na yaƙi ka zo, wallahi wasa yake maka.
Wani wasa? Gamu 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 yan iska ina ruwan ki da shi? Eh zo mu je zo mu je zo mu je zo mu je.
Mu je kawai.
Mubarak. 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 Lafiya na ga ka yi tagumi, tunanin me kake yi?
Wallahi wani ina ɗan tuna wani abu ne yake damuna. Na haɗu da wani mutum ne da ya fi ni tsoron Allah. Kin san me yayi? Lemo ya sha da bai wuce naira 20 ba. Ya tako tun daga Kano ya zo neman mutumin har Jos. Satinsa 6 har yau ba su yi ido da biyu da mutumin ba, don ya samu ya ba wannan bawan Allah hakkin shi.
Duk da haka dai, bai kai mijina tsoron Allah ba. Kai ne kuka yi canjan jaka da ni miliyan 300, kuma ka zo da shi kuma ka miyar mai da shi. Ai kaga ba kowa ba ne zai iya yin haka mijina.
Ni miliyan ne ba, miliyan 300, wannan kuma lemon naira 20 ne.
To menene akwai a huta bakwai a ji daɗin duniya, to menene?
To ba kuma Abuja ya za a yi abu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wannan wulakanci ne Maryam. Haba. Me ga muke da irin wannan mutanen? Malam, ba mu da lokacin amsa tambayar ka.
Dakata malam. Me kake buƙata da wannan gidan?
Daman ke 'yar gidan ne?
Wannan gidan gidanmu ne. Kai kuma gosulo, abin da nake so da kai, wulaƙanta mutum bai da kyau. Saboda idan ka wulaƙanta wani, kai ma wani zai iya wulaƙanta ka. Me kake buƙata a nan gidan?
Alhamdulillah. Ni daga birni nake, ma'ana daga birnin Kano nake. Kuma na zo neman Alhaji Jibrin ne, domin shi ma an ce ɗan Kano ne, kuma an yi min kwatance da cewa nan ne gidan. Haka ne?
Haka ne.
To,
Amma a gaskiya yanzu baya nan, ya fita. Sai dai idan za mu iya shiga daga ciki, ka huta, ka ɗan sha ruwa kafin ya ƙaraso.
To shikenan, babu wani matsala. Wa alaikum salam.
Sannu da zuwa.
Ina salam. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Na zo lafiya.
Lafiya lau. An sami ku lafiya?
To gashi baya nan kuwa.
Eh, ta gaya mun cewa baya nan, amma ta ce in tsimaye shi zai dawo, ina nan zuwa insha Allah. Eh, shi ne ta mun bayani, ta ce baya nan, amma zan iya samun sa.
To. Sannun ka da zuwa.
To, na gode.
Yawwa.
Amma ya kamata a ce ki je ki saurari saurayinki da ke waje. Kai ya zamanto zaman ki a nan kin shiga haƙƙinsa. Bai kamata haka ba.
Kar ka damu. Ai bai kamata a ce in barka a nan cikin zulumi ba a matsayinka na baƙo. Ya kamata a ce in zauna in taya ka fira. Ya sunan malamin ne?
Sunana Nura Malam Jafar. Ki ma ya kamata a ce kin san sunan naki ko?
Sunana Maryam Alhaji Jibrin.
Masha Allah.
Haka rayuwa take da sanin suna. Sai nake tunanin kamar akwai wani babban al'amari da yake faruwa.
Haka ne, ina ganin akwai rabuwa tsakaninmu. Kuma ya kamata mu kasance masu godiyan Allah a koda yaushe, kuma masu haƙuri da ƙaddararsa. Amma ina ganin ba da ɓata lokaci ba. Bai kamata a ce kin bar saurayin naki kin je yana jiran ki. Ya kamata a ce kin tashi kin je wurinsa. Ko?
Na gaya ma ni ba inda zan je. Gara in zauna nan mu ci gaba da hira.
Ka ji abin da ya faru da Samira ko?
Gaskiya, oga, ba ƙaramin namijin ƙoƙari kai ba, yanda ka raba anti da wayannan yaran.
Wannan haka yake. Kin gane? Ɗan kurciya, ba mu guri za mu yi ɗan sirri da ita. Ko yau ma akwai uzuri ne?
Yau da nauyi na, yau da nauyi na.
To rubuta. Abin da nake so ki gane Zainab, na daɗe ina so in sa ki a layi ki gane wa'annan mutanen banza ne, ba mutanen arziki ba ne. Saboda banda shari da hanyar shi ɗan ba inda za su kai ki wa'annan mutanen. Kin ga yanzu a inda suka ƙare, wasu suna gidan yari. Kuma ba sa so kwata-kwata su gani tare da ki. Ban san me yasa ba.
Haka ne. Don ana kamo gulma da yawa, ana kamo ƙorafin kuma in ɗauka ba tare da na yi bincike ba. Shi sa a kullum nake roƙonka da ka yi haƙuri, ka yafe min. Abba, ina son ka matuƙa a rayuwata. Duk ran da na rasa ka, zan yi kuka. Amma dole haka zan yi haƙuri da kai in ka ce ba ka so.
Kin ga yanzu ki tattara wannan zancen ki ajiye shi a gefe. Na gaya miki zan yi tafiya Dubai jibi ko? Me yake so na je Dubai in siyo miki?
Duk abin da ya maka, ya maka.
Ki gaya min dai.
Abin da ranka ya.
Kin san me yasa?
Kan na je na siyo abin da kishiyar ki ta san za ta ƙwace.
Kishiya.
Kin ga mai da wukar wasa nake miki. Ni dai ki gaya min abin da kike so.
Ai sai ka sa zuciyata ta buga.
Ba za ta buga ba, amma dai faɗi me kike so in siyo miki.
Duk abin da ya maka shi zan yi.
To shi kenan. Zan siyo miki kwaɗo amma ɗan Dubai.
Lallai ka tabbata mai tsoron Allah. Wallahi samun mutum kamar ka a wannan zamanin yana da wuya. Da mutane za su ji tsoron Allah, su ji tsoron azabarsa, to wallahi wuta da bata samu koda mutum ɗaya ba. Nura, Alhaji Jibrin da kake nema ba ni ba ne. Sunanmu ɗaya da shi, garinmu ɗaya, sana'armu ɗaya, illa bambancin local government. Ni na fito daga Wudil, shi kuma ya fito daga Kura, shi ne kawai bambancin mu da shi.
Dai tafiyar sa'a,
Taimake ni don Allah. Sai ya za a yi ka sada ni da wannan?
tafiyar sa'a.
Kar ka damu, zan sada ka da shi.
Na gode Allah. Allah ya saka da alheri.
Ashe ma ba babana ka zo gani ba.
Haka ne Maryam. Ko da yake ya ce min ya san sa kuma abokinsa ne, ya ce zai kai ni wajensa insha Allah.
Kwarai da gaske akwai wani a tudun Nasarawa, abokinsa ne kuma sunansu ɗaya. Amma fa ni lamarinka yana ban mamaki. Saboda zuciyanka tana da kusanci da Ubangiji.
Maryam, haka ake son dukkan musulmi ya kasance. Zuciyarsa ke kusanci da Ubangijinsa.
Amma sai nake tunanin kamar na fi kowa dacewa da abin da zuciyata take so. Da za ka kalli fuskata da kyau, na san za ka gane abin da zuciyata take buƙata.
Na fahimci sirrin zuciyarki kuma na ba ta amsa tun a baya. Maryam, ya kamata ce ki haƙuri. Ki dangana da abin da ke gabana shine kaɗai abin da nake hango.
Ka kalli fuskata, ka kalli cikin idanuna. Ashe ba za ka iya ceton rai ba.
Ni ne na fi dacewa da ceto rai. Kasancewa tarbiyyarki, ɗabi'unki, halayenki sun sha bamban da nawa. Don haka ina mai ƙara baki haƙuri. Don Allah, kada ki yarda ki cutar da kanki.
Kuma wallahi Zainab ɗin nan da ka gani ba wani santa nake ba, ni fa yaudarar ta nake. To banda ka manta ni ba na gaya maka matar da zan aura tana Dubai ba? Wace Zainab? Ha? Kawai yaudarar ta nake.
Don na masarki na yi abin arziki sai zama laifi?
To kullum muka zo gurin nan yayi laifi sai ki dinga ɗaure mar gindi.
Wannan duka nawa?
Wannan ma ai kaɗan ne, nawa ne wannan?
Dan mai sauri, kin san menene? Wallahi biza ta ce ta fito. Yanzu haka sauri su suka kira ni, ina so mu yi sauri zan je in karɓa saboda zan tafi Dubai so gwalagwalai. Shi isa kika ga ban kira ki ba.
A kan me ka zauna?
A kan hot seat na zauna.
Dama ina so na yi magana da kai.
Ni na riga na san duk lokacin da kika kira ni har kika bani kujera na zauna, to na san akwai magana mai mahimmanci. Yanzu menene?
To, daman daɗi ne ya ce na so ya yi magana da kai.
Dadi. La, la, la. Wancan maganar tafiya ba ɗan batta. Kadda yi maganar abin ne ta so, eh?
Daman ka san ai idan siriki yana neman sirikin shi ai.
Allah sweetheart. Yanzu ya za a yi?
Aka bari next time in ka zo in ya so ka mai magana.
Rufa mun asiri kin ji? In taimaka.
Shikenan.
Ɗan gidan Alhaji Isa mai gwalagwalai ne. Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zan haɗa jini da kai. Ba wani wanda ba zai so ya haɗa jini da kai ba. Ka san shi ne wanda ya dawo da kaya na miliyan 300 nan. Ka san ba duk mutum ne yake da irin wannan hali ba.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya maka albarka. Kuma na yi matuƙar farin ciki da zan haɗa zuri'a da kai. Da haka nan ba tare da ɓata lokaci ba, idan Allah ya sa ka koma, ka gaya wa mahaifin naka ina son ganin shi, sai mu tattauna mu sa ranar da za mu ku aure.
To shi kenan. Na gode sosai, Allah ya bada lada kuma Allah ya bani ikon riƙe ta da gaskiya. Na gode sosai.
Alhamdulillah, hankali na ya kwanta. Ko kana da abin da za ka ƙara?
Eh, ƙwarai kuwa. Kar ka ji an yaba ma kuma za a baka yarinya, ba fa ta rasa wanda za ta aura ba ne. Akwai manemanta da yawa wanda suke santa. To amma kai Allah ya ba. Kar ka da ka je ka ɗauka mana yarinya ka wulaƙanta ta, ka naushe ta, ka kukkumbura mata baki, za mu ci maka mutunci saboda ba kwante ta ba, ina gaya maka. Yau kar ka je ka dinga abin da irin naku na yaran zamani, ka kike da ta dan ta ɓata maka rai.
Me ne irin wannan magana da zafi? Kai ba ka da wani magana na alheri? Eh? Je ka, Allah ya albarka. Ka je shi kenan.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
To Alhaji, na ga za ka fita.
Eh wallahi.
Amma yarinyar nan da bakon nan baka fahimci wani abu a tsakaninsu ba?
Eh, har ga Allah wannan bako ma ni ya kwanta min a rayuwata saboda mutum ne mai tsoron Allah, kamilin mutum da zai yadda ya auri yarinyar nan ya gama mun komai a rayuwata.
Alhaji, kalli irin suturan da yarinyar nan take sawa da irin ƙawayen da take bi, ka ce za ka haɗa shi da ita, shi kamulallen mutum.
Da Allah ki mun shiru. Yarinyar nan wani ƙoƙari ne ba ma yi Allah ya sa ta samu cikakkiyar nutsuwa, kuma na tabbatar miki duk abin da zan yi bakon nan ya auri yarinyar nan Nura, wallahi zan yi. Yanzu ma shi zan je raka, zai je wurin Alhaji gurin mai bula. Kin ga tafiya ta. Ki sa yaro ɗauko cefa ne an jima.
To ka ji abin da ya faru tsakanina da Alhaji Abba. Da kunne na na ji, ashe ba aure na zai bayar da ta zai.
Gaskiya inda haka ne Alhaji Abba bai kyauta ba.
Shi yasa na ga ya kamata, ya dace da fitar da miji.
Yawwa, kin ga kwada za ki yi masa haka? Da kin yi min daidai kuma kin yi abin da ya dace. Domin ba shi da mutunci. Kawai sai dai ya ji katsam kin yi aure.
Zaradiya, ba wani ba ne mijin da zan fitar, kuma ba wani ba ne nake so illa kai.
Ni kuma Zainab?
Ƙwarai.
Zainab, ni da ban shirya wa aure ba, wanda a yanzu haka idan aka ce in fito ba ni da yadda zan yi. Ai, ina ganin ni ban dace da in zama mijinki ba Zainab.
In dai wannan ce matsalar ka, kar ka damu. Na riga na gama gabatar ma iyayena da komai. Ina so ka turo iyayenka yau da daddaren nan.
Yau da daddare?
Insha Allah.
Kina nufin ba komai in turo su?
In har kana so na, in za ka iya yin haka.
Insha Allah zan turo su.
To ba ka mu smiling ba.
To shi kenan. To alhamdulillahi. Nura. Kai dai mamaye ne ka zo gida ka same ni. Amma duk da haka ba zan taɓa yafe maka laifin da kai min ba. Amma Allah ma muna masa laifi yana yafe mana. To amma ni nawa laifin da kai min zan iya yafe ma, amma akwai sharaɗi guda. Sai in ka yarda za ka auri ‘yata.
Na amince. Na amince zan aure ta. Amma ita ta amince ɗin nan kada a ce an yi mata auren dole.
Nura, ai ba ma magana auren dole ba, bari ka ji yadda sharaɗin ‘yar tawa yake. ‘Yata dai gurguwa ce, na farko kenan. Na biyu makauniya ce. Na uku ba ta ji, kurma ce. Amma magana wai ko ta amince don kar a yi mata auren dole? A, kamar ta yadda take neman miji ta same ka, kuma ni ubanta ne, ai ba wani magana auren dole. Dole ne ni abin da nake so shi ma shi za ta so. Ya na ga ka yi shiru ko ba ka so?
Abba, Baba na amince.
Ka amince.
Na amince da zan aure